Amsar da Hajiya Hadiza Gabon ta bamu, ta ce ta ɗauka idan mutum ya gida yana da damar ya fenti irin wanda ransa yake so. Da dai nazari ce na ga haka ne. Haka program ɗin nan ita ta kirkira, ba wanne ya ba ta shawarar ta kirkira ba. To saboda haka duk abin da ta ga dama ta yi, ra'ayinta ne. To saboda haka masoya Adam A Zango, mu daina tasar da hankalinmu, mu daina cece ku ce, mu daina magana. Kowa dai ya san muna yin Adam A Zango. Wannan maganar haka take, boss Adam A Zango muna tare da shi. Tunda ba a liƙa mana Adam A Zango a cikin wannan program ɗin ba, an liƙa mana shi a cikin ran ya nan a cikin ran, kuma muna tare da shi. Duk wanda yake tare da Adam A Zango ya rubuta min sunan Adam A Zango a comment.
A ga picture da jarumai da ta sa wani ba sunan Adam A Zango. Kuma ina so ku sani, a Arewa gaba ɗaya ba taba producing mutum kamar Adam A Zango ba. Like, Arewa have never produced a talented person like Adam A Zango. This man give his maximum support, ya bai da gudumawan shi, iya gudumawan nan bai kamata a raina shi ko ta wani ɓangare bane. To maganar gaskiya, Zango na da haƙuri. You understand? Ni na gama a picture ɗin ban ga wani mutum na mai is irin da kila suna ne ma ko na ma ban ga mutum da compare na shi ba da Adam Zango a wajen ba. Sai da Ali Nuhu. Ali Nuhu ma irin shi is out of the picture, wanda shi babba ne is out of the pictures. Amma but the reason is why I think daga ki, I'm so disappointed on you. I'm highly disappointed on you. Because baki saki ce kin manta da Adam Zango ba. A rayuwanki sai dai kina da wani abu ne naki, you have your personal interest. But kada ki ce kin manta da Adam Zango. I'm saying this to be honest, abu ban taɓa fita na magana ka ba, amma abin da ya mun zafi sosai wallahi, this really hit me up. Magana ya mun zafi sosai da I have to speak out. In dai ana maganar film a Arewa, dai ana maganar film, Hausa film. Mutum da kuma da farko a duniya kenan shine Ali Nuhu. Ali Nuhu followed by Sani Danja. Okay, Sani Danja is out of the pictures. Amma kai entirely ma yanzu nan ma ba mutum kamar Zango ba. He's giving his maximum support in any ways. He give his maximum support in everything, in every angle of entertainment a Arewa. Kuma kuka sani, ya yi fim, kuma fim na Adam A Zango ya yawancin fim shi wani ya trending a Arewa. Ma global ma gaba ɗaya. Hadiza Gabon ke akwai yawancin fim shi ne kina ciki, kuma kin san Zango yana maganar fim, kin san cewa Zango ba wasa ba ne a wajen ki. I'm sorry if I'm speaking anything like my Hausa, but that this abu ya mun zafi ne kawai. This thing really touch me. I'm not talking this for anything, but it really hurt me. Mu da mu cire hasada mu dinga yawo, mu cire hasada mu dinga yawo, amma abin da muke yi nan do not take us anywhere. Bakin ciki da hasada is too much for us. Abu kai, you abeg take this game out of my wallahi that's a meaning, but this is pure wickedness. I'm saying this with passion. This is not right. Kuma idan kuma wata abu ne ke faruwa a Arewa shine ko inda mutum ya gane abun da bai ba ya shafe shi ba ne, you no say anything. Ni I'm sorry, ya fita na magana kamar da fushi, but abun da ya bata mana ne, to be honest. Ba kuma fita na magana, but this is really, is even irritating me. Why I say why I compare shi da Zango a wajen daga abeg take this camera out of my face. Wannan yaran shi bai ne wannan.
Assalamu alaikum jama'a. So game da duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, na zo ne in ɗan yi magana kaɗan da Allah ku ɗan bani lokacin ku. Sannan ku yi sharing wannan bidiyon saboda it's important mutane su like dinga fahimtar abubuwan da suke faruwa. Like abin da zan ce a nan shine, first of all, kowa ya san waye Adam A. Zango da kuma irin gudunmawar da yake bayarwa a Kannywood. Ba ma iya Kannywood kaɗai ba, music industry, he's a legend. So guys, wannan abubuwan da kuke yi ko kuma kuna faɗan ra'ayoyinku tun da like abu ne wanda ba ku sani ba, sannan kuma recently ma changes ɗin da aka samu ba a yi shawara da mutane ba, an yi abu ne domin a ƙara bunƙasa abin, sannan kuma a ƙara like darajan mutanen. Da farko ba a sa picture ɗin kowa ba a gurin. Ina ga an yi episode ya kai guda huɗu, iya pictures ɗin Hadiza Gabon ne. So after that wani episode ɗin duk ba a sake su ba har yanzu. An zo sai aka sa pictures ɗin mutane daban-daban. Ina ga mutane biyar ko shida, yeah. Saboda space ɗin babba ne, amma kuma ba zai yi containing duka pictures ɗin mutanen da ake so a saka ba. To in kana so like ka yi magana akan mutane da yawa wanda ba a sa ba, suna nan da yawa. Akwai irin su Sani Danja, akwai irin su Mai Shadda, akwai Baba Ado, akwai mutane da yawa. So Ba zai yiwu like a ɗau pictures ɗin kowa lokaci ɗaya a sa ba. Amma kuma hakan ba yana nufin wai ba za a like saka picture ɗinsu ba. An yi tsari ne ta yadda in aka sa pictures ɗin waɗannan, misali next season za a cire su a ƙara canjawa a ƙara sa wasu. Akwai musicians, akwai actors, directors, tiktokers, saboda dukansu Hadiza Gabon tana yin interview da su kuma like suna zuwa. G-Fresh ya zo, Mai Wushirya, irin su Bilal Villa, mutane da yawa sun zo. So ya kamata a ce kowa akwai representative. Sannan kuma bari in tambaye ku. Misali, ni abin da ma na yi tunani, mutane za su yi magana sosai akan Sani Danja saboda an sa picture ɗin Yakubu Muhammad ba a saka nashi ba. So I thought mutane they will talk about that. But in kuka kalla banner ɗin, zan samu hoton yanzu. An sa picture ɗin Ali Nuhu da Yakubu Muhammad. So ba kwa gani zai fi dacewa kuma abin zai fi burgewa next episode in aka zo, next season, sorry, in aka zo canjawa sai kuma a sa Adam A. Zango, Sani Danja? It will make sense. Do you understand? So guys, wannan abin caccanjawa ne ake yi. Kuma yanzu aka fara shi. Abu ne sabo, like an maybe canza studio, an ƙara bunƙasa abin. Mutane yanzu suna zuwa su kalla su zauna. To ko yanzu misali wani abin ya zo, za ka iya, tunda yanzu an ba wa mutane ƙofar damar zuwa su zauna su yi tambayoyi sannan kuma su kalla live. Kun gane? So wannan abin an mai da shi ne to another level. Ya kamata a ce kun tsaya kun gani ya abubuwan za su kasance, ba kawai a dinga magana. Kuma babban abin da yake ban mamaki shine mostly mutanen industry ɗin Kannywood su suke ƙara rura wutan. And one thing I want people to understand shine haɗin kai yana da matuƙar muhimmanci. Sannan bai kamata like ko da yaushe ku dinga criticizing matan nan akan abubuwa like irin waɗannan ba. Ya kamata ku dinga ba ta support da ƙwarin gwiwa saboda abin da take yi, like you guys, I don't know, I don't even know what to say. Ba ƙaramin ci gaba ba ne take kawo a wannan industry ɗin. Kuma babu wata mace wacce take yin irin makamancin wannan abun ma. So wai ina ganin wasu suna comment, suna min comment wai ta koma garinsu. Like guy, kana tunanin ko kuna tunanin in ta koma garinsu ta yi losing, akwai abin da ta yi losing? She's already successful. And do you understand? Like ku dinga tsayawa kuna, yanzu misali Bafulatana ce, in ta zo ta yi shiri ko ta yi wani abu ko podcast da Fillanci, za a ji. Mutane da yawa za su ji. Saboda ana yin waƙa da Fulatanci ma ga suna suna tafiya viral kuma suna yin daɗi. Do you understand? Amma ba wannan view ɗin ba ne a tare da ita. Abin da ta taso a kai da Hausa, duk da wasu abubuwan ma har tun ba ta ganewa ta zo tana ganewa, kuma still ta zo ta ci gaba da promoting wannan harshen Hausan. Ya kamata a ce ku daina kawo bambanci ko kuma bambancin al'ada, addini. Wallahi wannan abubuwan, irin wannan abubuwan addini, al'ada su suke kashe Najeriya da musamman arewacin Najeriya. Yanzu abubuwan da ya kamata ku yi magana a kai, like mutanen ma da suke irin bidiyo ɗin nan, ya kamata a ce in muna da hankali mu gane cewa kunno wuta suke, suna so su haɗa wata masifa. Su ba sa son ganin zama, ba sa son su ga an zauna lafiya kwata-kwata. So suke su haɗa wata masifa. Kamata yayi mutane ku dinga musu comments ko kuma like Kuna yi musu magana akan ga abubuwan da ya kamata su zo su yi magana a kai, amma sun je can, wane ta yi ƙiba, wacce ta rame, ko kuma ba a sa hoton Adam A. Zango ba, ba a sa hoton Sani Danja. Why you guys should an wuce wannan level ɗin ba. Dan Allah da Annabi, ina roƙon duk mutanen da suka yi bidiyo akan wannan abin su kafa kyamara su yi magana akan Hamdiya, wacce aka riƙe aka kama ba tare da ta laifin komai ba, saboda ta fito tana faɗin abubuwan da kidnappers suke yi, kuma tana kiran gwamnati akan a kawo musu ɗauki. Dan Allah dan Annabi, ku kafe kyamara ku yi magana a kanta. Sannan a next video na zan samu wani video yanda ake treating Hausawa yanzu a kudancin Najeriya. Guys, muna cikin tashin hankali fa, muna cikin matsala, musamman 'yan arewa nan, amma ku abubuwan da kuke magana daban. Kai, Allah ya samu dace.